Amma akwai hankali a ciki yadda muke zaune a kama sarki guda ana masa bulala, jini na zuba. Me amfanin sojojinmu? Shi soja goninsa abin nan jejin kasansa ba a yi takare ba. Imma mu ko su, imma mu ko waɗannan 'yan kawai nan, 'yan kwanta-kwanta ne suka taru fa. Soja da suke da jirgin sama, suke da tabarun hangen nisa, suna da dababat. 'Yan tsiraru suna da bindiga ƙwaya ɗaya, su zo suna cin mutunci al'umma, duk duniya ana kallon su. Kuma mutum ya fito zagi manya, zaga-zaga na farji na iyaye, shugaba ka gangan titi na zaginsa, a yi shiru. Wani fito ya zagi uban kowa, wani ya fito ya ce in na samu dama zan kashe masu dukiyan duka. Ma ai Boko Haram shi da yake kira ya samu jama'a yi zai yi ba, ya kashe masu kuɗi mai suka yi masa, ya kashe malamai. Wannan kalmomin da ake yi, jami'an tsaro suna shiru, wannan kalmar zai cinye su. Kage mutum ya fito da hankalinsa ya ce na samu dama yaki za yi, zan kashe 'yan siyasa, zan kashe malamai, zan kashe masu kuɗin, wala da gaske ke yi. In ya samu mabiya biyu uku, farawa zai yi. To menene hukuman? In dai tsoro ne, to billahi lazim kuma za a zo kuma ba za ka yafta ba. Muna kira jami'an tsaro, karo ne fi ƙarfin doka, karo ne fi ƙarfin doka. In waɗannan yaran a yi maganin su, masu sata mutane a yi maganin su, abu yana sai kai mutukar kai iyaka. Kuma duk wanda yake cewa zai kashe wane, zai yaki wane, to ba zaman lafiya ke so ba. A hukunta shi ko dan gidan waye. Amma a fito a kama sunan shugabanni a zage su da farge iyaye, zagin maguzawa, bayin haka cikin addini, bayin haka, bayin haka. Shara bai yarda da wannan abu. Laifin suka yi, ku roki Allah ya shirye su ko ku sar masa abin da aka yi. Amma zagi da cin mutunci juna, wannan ba daidai ba ne. Shara bai yarda da wannan abubuwan ba. Shiga haƙƙin 'yan kasuwan da ake yi, shara bai yarda da su ba. Nemo naka, an yi laifin, laifi na ba wanda yake gya da ku cewa shugabannin ba su yi laifi ba. Laifi sun yi, amma ba da hanya da ya za a warware ba. A biyo hanyar da za a warware romantic. An ce an ci nasara, nasara muka yi. An kara shinkafa, an kara mai, an kara komai, duk abin da aka yi kafin zanga-zanga an kara su. Komai karawa aka yi, ban ci nasara ba. Alkama an kara, da shi muke ba yara su zabi, an kara, an kara komai, an kara. Me aka yi ke? Wallahi babu doka ba zai yi ba. Karatun da za mu yi yau, shara ya yarda an tura manzala na kan rahama, amma shara ya ce rai, rai da aka sa ma mutum, wanda ya sa maka rai, shi zai karɓi kayansa. Baka da iko ka ciro wannan rai. In ka cire shi, za a sa ka wuta. Ku fahimci wannan yaren. Rai da kake gani an saka mana, ba muka sa ba. Wanda ya saka shi, shi zai karɓi kayansa. In ka yi garaje ka ciro wannan rai, za a sa ka wuta. Doka ne. Allah shi ya hace ka. Saboda kan kana kwance baka jin daɗi, kana ce wayo Allah mai zan yi, wayo Allah mai zan yi, ba Allah zabi. Ce ya Allah, wannan rayuwa in amfani na gare ni, ka raya ni, in kuma mutu ya fi muna alheri, ka karɓi raina. Zabi za ka yi. Duk komai duniyar shi doka. Amma zaman da muke a Najeriya, wa billahi lazim zan danna na koda mu. Yara suna fada abubuwan da ba kyau, kuma ai Boko Haram. An ɗauki bomb an zuba masallatai, an gani. Ana kama manya, ana riƙe su, ana kama yara, ana fyaɗe, ana gani. Kuma wayansu su fito su ce za mu yi kaza, kuna ji. To ina hukumar suke? Ina wannan hukumar suke? Su fita su ce za mu kashe wane kuma za mu yaƙi, kuna ji suna faɗa. A wani irin al'umma ne wannan? Ba doka?
Doka, wane zagi wane, wane zagi wane, wane zagi wane, shugabanni a zage su, a kira su a tambaye me dalili, me hukunci. Yancin ka ne, kar ka shiga yanci na. Kana da yanci ka nemo abincinka, amma ka shiga dan wanka ka zage shi, ka zagi fargi iyayensa, ka zagi komai shugabanni, ka zagi tarka, ka zagi malamai, ka zagi kowa, ka ci mutunci kowa don ka isa a wannan kasan ai ba zai yi ba. In dai wannan tafiyan ne da Boko Haram ya kamata mu doki izina. A lokacin da muke karatu a nan wannan masallaci, yan Boko Haram yan israru ne, su zo nan ka awa ɗaya muna munakasha da su, su ce Boko Haram ne, su zo nan mu kai awa 2 muna tattauna, an doke su mutane ne. So nawa ne Malam Jafar yi maganar su, ije Maiduguri tafsiri fada, ije BBC ai munakasha da shi, ya ce abun fa yana kadan, ku gyara shi. Wallahi ba wala Malam Jafar bin ke abun fa yana kadan, a gyara shi. Aka ƙyale shi, aka zo yana sujada aka kashe shi, shi ya tafi. Me ya biyo baya? Kuma yanzu zan sake gaya muku, wallahi ba wanda ya fi ƙarfin doka. Daga shugaban kasa zuwa kasa, ku tsaya, wanda ya ce zai kashe wani a nemo shi. A mutum ya fito ya ce zai kashe masu kuɗi, wallahi kashe su zai, wallahi ya samu tare kashe su zai. Kuma yanzu kamar Kano a ce ba masu kuɗin a rayu. Ramadan da ya wuce duk ciyar wanda aka yi ba masu kuɗin ba ne. A fito yaro ya ce zai kashe su, me suka yi masa? Malaman da ake ta zagi, an tambaye shi zai iya sayawa? Bari irin waɗannan masu neman suna, wasu tarkace ba san ciwo kansu, su ringa neman suna su ce eh ni ma kaza mu kaza an ba mu kuɗi an sayi mu. Wannan ba ta suna ba shi ne abun ji ba. Zo mu laci juna mana. Ubanka ya bani kuɗi ne, ko yayanka sun bani kuɗi, ko ku yayanka suka bani shinkafa? Magana ce. Kuma in Allah bai wulaƙanta ni ba, za ka iya wulaƙanta ni ba. Shegu ne faɗa magana suke, sun san meye addinin ma. Wallahi Malam Ikrima, mutum bai gyara kanka da Allah, wannan tarkace min zai zasu ma. Wani fito yana nuna shi malami jarumi ne, ta zagi mutane da la'ana ma. Ba za ka kama sha tambaye shi ba. Me na tsine mutane? Dabba manzo Allah yana tsine masa. Ku ringa bar kowa abin da ya gani dama, ku ringa kowa abin da ya gani dama na gida. Hey jama'a, hey jama'a. Fa wannan tafiyan ba daidai ba ne. Waɗannan yaran da suke jejin nan, in ma mu ko su, ko kuma lokaci yayi, a kwashe mu duka baki da mu shiga, in masu su kashe mu, mu ko mu kashe su, duka a shiga jejin nan. Amma wala ba zai yi ba da wannan tafiya. To su waye? In ma mu ko su a gama. Kuma duk wanda suke neman hakkin su a tsaya tattauna da su, amma bari yara su zagi ko ɗannan wani ya zagi sarki musulmi, ban fahimce shi ke zaga ba, shi da ƙarshe. Mutum da ya tashi ya hidiman soja, ya hidiman kasa, ya zo yana sarki musulmi, kuma yana ana mutunta shi, a kama shi ta zagi kamar yaro. Me ma? Kuma za ta da shi wani na wazi yake wannan zagi, wai shi na faɗan gaskiya, aka ke faɗan gaskiya ne. To musulunci na da doka, rai naka ne, ba za a ce yau na gaji, na je kasuwa ban samu kuɗi ba, kai mutu. A shara ba ruwansa. Wannan karatun za mu yau, ba yanda za a yi rai da Allah ya baka, ka gaji don talauci, ka ce ka kashe kanka. Kana kashe kanka, Allah zai ce a kai ka wuta. Da wannan shi ne. Ai dole musulunci shi ne doka. Saboda ba dalilin da ranka ka kashe kanka, duk wahalar da kake ciki. Kuna ganin wahala ne, baka ci baka sha, ya fi da jahannam. Ka gan mala'ika an ce da kai ka tuna abinci ma babu, baran tana saka kaburi. A bari yadda Allah yake. To ga dokan da shari'a aje, baka jin daɗi, baka iya tashi, bala'i ko ina, to kar ka kashe kanka, ka ba Allah zabi. Shi ya san me yake. Don mumini rashin lafiya ma warware ma zunubai ake yi. Saka muna kira jami'an tsaro, hey, lokaci ya yi fa, ku bar yara su daina sake harshe suna ta ziga manya, ya suna zagi manya, kuma suna zagi yan wasu, suna zagi malamai, suna ce kuma za su yi yaki. Kuna su man wasa ne, ba wasa suke fara ba. Za su kashe wani, za su kashe, ba wasa ba. An yi shi mun gani, Boko Haram sun yi mun gani, haka suke fada nan da za mu yaki, za mu yaki, sun zo sun yi.
Kwanta-kwanta nan daga can kudu aka zo a ce kwanta da ada yara kanana masu kiwo, gashi sun fi ƙarfin mu. Kuma yanzu wasu sun ce wallahi mun samu dama zan kashe wani, zan kashe wani, kuna ji. Wannan wani irin hukuma ne wannan? Kuna tsoron Bature, Bature zai maka yanci, kar ka shiga hakina. Ba dalili da Bature zai zo ya nemo yanci a shiga hakina. A zanga-zanga an yarda, amma kuma in shiga dukiyan Alhaji Danladi in kwaso shi, wani dalili ne bani wani? Yi naka, je ka yi, ba wanda ya hana ka, yancin ka ne. Amma yayin da kake cewa wannan Bayaraben, Tinubu, Tinubu ka ƙone Kano mana, bai ga dama zai zo nan ba, kori Kano mana, a can yake. Mutum da yake tafiya yakan faɗi, dan adam ne kaman ka, shi zai zo ya cece ka? Rashin hankali, na ga yaran mata ma cici ce wai mu aure muke so, wai Tinubu zai aure da ku? Amma mamaki, abu yana bani mamaki, lalacewa mai kai gata. Wai yaran mata da wai fito wai turu ai amara aure, sai Tinubu zai baki sadaki. Abin namu kaga lalacewar haka. Wai aure muke so. Wa zai auren? Ba sha ne ma na son ki ba? Kina cici ga wari ga rashin addini. Aure ke so, wa zai aure ke? Ai zancen siyasa ba shi na gaban mu ba. A tsaya a dubi Allah. Wallahi kamar kallau yadda muke faman da Malam Jafar da yan Boko Haram ya kai shekara nawa? Wa billahi lazim zai doke ni a nan. Wata na wallahi za mu yi accident ma hanya, ni kare da shi, mu zo mu zauna da su. Yi musu magana, a kan da su su doka, a kan da su da dalili mu zauna. Hukuma yana zuba ido. Suna ganin kamar mu ne za a cuta. Shugabansu da muka zauna da shi da Malam Jafar, mun gama, shegen ya ɗauko ni ya ce Jafar na da zafi, ya shiga da ni kicin. Muka tattauna kai awa ɗaya, ya ce na fahimta, ya sake dawowa. Suna aka yi, ya zo nan da pistolinsa a jihunsa. Mun zauna ƙarfe 2 har la'asar muna magana. Karshe muka yi mu ba, muka tsine ma juna. Na ce in akan daidai kake, to Allah tsine mana. In kuma kai bata kake, Allah tsine maka. Muka shafe, ya tashi. Ba wuce wata 3 aka kashe shi. In kuna nan kuna wannan maganan, yaran su fita a mijiya, ga yunwa, ga wawaye, ga 'yan ƙwaya. Yaro ya fara cewa na samu dama, zan kashe kaza, zan kashe kaza, tun fara yi. Gwamnati kana ji. Ba a kan kalla abun naku kuma ai ba daidai ba ne. Kuma 'yan masu sata mutane, su sata mutum, su ce a kai masu buhu shinkafa 10, a kai masu wuri kaza. A shinkafa ba abun boyewa ba ne. Ya za a je shinkafa 10 su zo su ɗauke shi, su ce a hada da ƙwaya? Abin ba Najeriya ba, ba karan kalla wani irin al'umma ne ba. Kuma a ce wai ba ku da kayan da za ku yake su. Tun da Buhari ya hau, yake so kayan yaki ne. Wani irin al'umma ne wani? Wani al'umma ne wani? Saboda haka ba abin da ya kai addini rahama. Amma wallahi ƴan uwa ba zai ba shi doka. Wannan fitinan da aka yi, wani ɗan kasuwa ya ce shi da ya tara mutane za su kare abin na dukiyarsa, ya tara mutane sun kai 500. Zai kare dukiyarsa. In bai yi ba, ƙwace shi za a yi. Kwace wurin za a yi. To ku ji doka.